Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Uwar gidan shugaban Najeriya Remi Tinubu ta gana da ɗaliban jami'ar tarayya da ke Katsina waɗanda 'yan bindiga suka sako a cikin makon da ya gabata. 'Yan matan sun shafe fiye da kwanaki 70 a hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su daga ɗakunan kwanansu a ranar 4 ga watan Oktoba shekarar nan da muke ciki. Hukumar kula da cututtuka masu saurin yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta tabbatar da ɓullar cutar zazzaɓin Dikko a jihar Sokoto. Babban daraktan hukumar Dr. Ifedayo Adetifa, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja, ya ce mutum 71 ne ake zargin sun kamu da cutar. An tabbatar da mutum 13 sun kamu, sai dai babu rahoton samun asarar rai ko guda ɗaya a ƙananan hukumomi uku da cutar ta ɓulla. Ƙasar Nijar ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai. A jiya Litinin 18 ga watan Disamba, ƙasar Nijar ke bikin cika shekaru 65 da zama jamhuriya. Shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi jawabi ta kafafen yada labaran gwamnati a ranar Lahadi domin bitar halin da ƙasar ke ciki na tsawon waɗannan gwamman shekaru. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkunsu. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su TikTok Dala 360, YouTube Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Karin maganan ma yau cewa yake ado da iyaye ya fi ado da riga. Ado da iyaye ya fi ado da riga. Karin maganar tamu a yau kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara labaran Aisha Abdulmumin, sai Umar Isaac Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.